Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Tecno Spark 4 security ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Da farko dai za ka fara taɓa start ɗin nan, sai ka zaɓi country, ma'ana ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa next ɗin nan, sai ka taɓa wannan skip ɗin, sai ka sake taɓa skip ɗin nan, sai ka sanya wancan good ɗin, sannan sai ka taɓa next ɗin nan, sai ka taɓa more, ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept, sai ka taɓa skip anyway, sai ka taɓa wannan OK ɗin, sai ka taɓa start. To wannan shine yadda ake fitar da waya idan ka yi mata restore ko ka yi mata hard reset ta kawo ka zuwa wannan fuskar, yadda za ka bi domin ka cire mata security da ke kanta kenan idan ya kasance ba ta da Google account. Idan kuma kuna so ku ga yadda ake cire mata Google account, sai ku biyo mu cikin bidiyoyinmu don ganin yadda ake cire, ku bincika cikin bidiyoyinmu a YouTube don ganin yadda ake cire mata Google account cikin sauƙi. Ga ta dai za mu shiga domin mu ga model ɗinta kai tsaye. Ga ta, device name ɗinta Tecno Spark 4, model Tecno KC8. Yadda ake cire mata security kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa. Na gode, Allah saka da alheri.